ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan waje mai albarka, shine masallacin Sheikh Abubakar Husaini rahimahullahu ta'ala da ke majalisin Ansaru Sunna da ke unguwar Fagge a cikin garin Kano, wanda a yau muna 19 ga watan Safar shekara ta 1437 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 12 shekara ta 2015. Domin ci gaba da karatunmu na kitabar tauhid a irin wannan lokaci kamar yadda aka saba. Kamar yadda muka sani, darasi da ya gabata muna babi na biyar a babu tafsirin tauhidi wa shahadati Allah ilaha illallah, wanda muka karanta ayoyi na surori kamar guda uku, muka shiga aya ta sura ta huɗu, inda kafin mu shiga akwai wata magana ta Sheikh Fauzan al-Fauzan rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa sharhin kitab tauhid I'anatul Mustafid, yake cewa alaƙar wannan babi da babin da ya gabata, alaƙar da take haɗe da su, babu du'a'i ila shahadati Allah ilaha illallah da kuma wannan babi na tafsirut tauhidi wa shahadati Allah ilaha illallah. Yace munasabatu hadha babi lima qablahu zahiratun, alaƙar wannan babi da babin da ya wuce alaƙar a bayyane take. Yace li anna al-bab alladhi qablahu, saboda babin da yake gabaninsa ya ce babu du'a'i ila shahadati an la ilaha illallah. Yace wa hadha al-bab, wannan babi fi tafsiri hadhihi al-kalima, an yi shi ne don a yi tafsirin wannan kalma wa bayani ma'anaha, da kuma bayanin ma'anar ita la ilaha illallah. Yace li anna alladhi yad'u ila shay'in wa yatlubu minan nasi an yaf'aluhu, ya ce lalle duk mutumin da yake kira zuwa wani abu kuma yake neman mutane su aikata wannan abin da yake kiran su, fala budda an yubayyinahu lahum, to ba makawa sai yayi bayani filla filla, ya gaya musu yadda abin yake. Wa yuwaddihuhu lahum tawdihan tamman, kuma ya fito da abin fili fitowa wacce take cikakkiya. Yace wala yaktafi bi mujarradi an yaqula lin-nasi qulu la ilaha illa Allah, ba zai yi wai a gaya mutane kawai a ce ku ce la ilaha illallah, amma mai la ilaha illallah take nufi bu sani ba, to ba za ka faɗa musu haka ƙyale su ba. Yace aw yaqula lin-nas udkhulu fil islam, ko ka sai mutane ku shiga musulunci. Yace bal la budda an yubayyana lahum ma'ana la ilaha illallah, ba makawa sai ya gaya musu ma'anar la ilaha illallah. Yace wa an yubayyana lahum ma'anar islam alladhi yad'uhum ilayhi, kuma ya bayyana musu ma'anar musulunci wanda yake kiransu zuwa gare shi.
Yace wala budda ma'a zalika an yubayyana lahum ma yunaqidu al-islam, kuma babu makawa bayan ya gaya musu menene haƙiƙanin musulunci, ya gaya musu kishiyar musulunci din, abinda zai warware wannan musulunci. Yace wa ma yunaqidu la ilaha illallah, da kuma abinda zai warware musu la ilaha illallah min anwa'ir riddati, daga nau'o'i na ridda. Yace wa anwa'i shirk, da kuma nau'o'in shirka. Yace hatta takuna da'awatuhu muthmira, har da'awarsa ta zamanto mai amfani. Wa hatta yastafida nasu min da'awatihi, kuma har mutane su amfana da wannan da'awa tasa. Amma an yad'uwahum ila shay'in mujmal, amma ya kira mutane cewa ga wani abu a dunkule kawai ku ce la ilaha illallah, yace fa hadha la yakfi, wannan ba zai isu ba, dole sai kayi bayani. Sai a ƙasa yake cewa ta iya mutum ya yi tunani ya ce to amma ai annabi ya zo yana kiran mutane ku ce la ilaha illallah. Ya ce wa amma anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lil mushrikina, amma cewa annabi ya ce wa mushrikai qulu la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah. Wa qala, sannan ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Yace ta iya mutum ya kawo wannan. Yace fali annal mushrikina ya'rifuna ma'ana hadhihi al-kalima, yace su wannan mushrikan da ake cewa ku ce la ilaha illallah sun fahimci wannan ma'anar wannan kalmar. Li'annahu lamma qala lahum dhalika, saboda ai lokacin da yace ku ce la ilaha illallah sai suka ce aja alal alihata ilahan wahida, yanzu ka sanya mana ababen bauta su zamanto abin bauta guda ɗaya. Kaga yanzu ashe su sun fahimci idan ka ce la ilaha illallah ka rushe dukkan wani abu da ake bauta sai abin bauta guda ɗaya. Amma sau da yawa ai mutane idan ka ce mutum ya rinka cewa la ilaha illallah amma bai san me ta kunsa ba. Ya ce wa kathirun minan nasi la ya'rifuna ma'anaha, kuma da yawa daga cikin mutane a yanzu ai bai san ma'anarta ba. Ya ce bi dalili annahum yaqulunaha, saboda dalilin cewa suna cewa la ilaha illallah amma wa yad'una ghayra Allah min al-mauta wa ghayrihim, amma kuma sai su kira wani Allah, wasu matattu ko kuma wasu matattu. Sai mutum ya daɗa kiran wani Allah amma zikirinsa kullum zai rinka la ilaha illallah la ilaha illallah. Saboda mi? Saboda ya jahilci la ilaha illallah. Su kuma mushrikan larabawa wanda manzon Allah ce ku ce la ilaha illallah, su kuma sun fahimci ma'anar la ilaha illallah, shi yasa suka iya su faɗa. Saboda idan suka faɗi la ilaha illallah to sun gane cewa abin da suke faɗa zai warware abin da suke aikatawa. Amma wanda bai san ma'anarta ba to sai ya dinka cewa la ilaha illallah, aikinsa kuma yana warware la ilaha illallah, shi bai ma san me yake faɗa ba. Yace to shi yasa ba za ka ce mutane kawai ku ce la ilaha illallah ba ba tare da kayi musu bayanin wannan kalma mai ta kunsa ba. To da haka darasi da ya gabata muka karanta aya ta farko, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahdhura. A Sheikh Suleiman bin Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab, jikan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya ce munasabar wannan aya da kuma abin da ya shafi tauhidi, ya ce ar-raddu al mushrikina alladhina yad'una as-salihina, shine raddi ga mushrikai wanda suke kiran salihan bayi. Yace wa annahu shirkun akbar, kuma ka gane cewa wannan babbar shirka ce. Yace wa munasabatu halil babi, amma alaƙar ayar da wannan babi, yace anna tauhida, shi tauhidi la yasihu illa idza buniya ala al-imani billah, yace ba zai inganta ba sai ka gina shi akan imani da Allah wa ikhlasul ibadati lahu, kuma da tsarkake ibada ga Allah madaukakin sarki, wa adamu taqarrub illa ilaihi, kuma da kada ka nemi wani kusanci sai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sannan yake cewa inna ma'ana tauhid wa shahadati an la ilaha illallah huwa tarku ma alaihi al-mushrikuna min da'awati salihin. Ma'anar la tauhidi da shahadatu an la ilaha illallah shine barin abin da mushrikai suke kai min da'awati salihina, daga da'awar salihan, a riƙa kiran salihan bayi ko a rinka neman cetonsu ko a yi tawassuli da su wajen yaye ma fi kashfi durri wa tahwilihi, a yaye ma wani ciwo ko a kawar da shi. Afwan, wannan ita ce maganar A shi Sheikh Suleiman bin Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahab. Amma wannan magana ta biyu ta Abdullahi, ta farko ta Abdullahi bin Jarullah a cikin littafinsa a Jami'ul Farid, wanda ya shi ma akan Kitabut Tauhid. Sai aya ta biyu da muka karanta, shi ma ya ce wa muradul musannif bi iradil aya, ya ce abin da mai littafi yake nufi da ya kawo wannan aya, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun, abin da yasa ya kawo ta, ya ce anna Allaha huwal ma'budu duna siwahu, Allah shi kaɗai ne abin bauta ba waninsa ba. Yace wa zalika annal mushrikina, su mushrikai suna iƙirarin Allah madaukakin sarki huwal khaliq, shine mahalicci. Da zaka tambaye su man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah, sai dai kuma ba sa kaɗe tashi wajen bauta. Sannan shi Sheikh Abdullah bin Jarullah sai ce tana dai bayani ita wannan aya ta biyu, ce at-tauhid ma'anahu tajarrudul insani min ash-shirki, abin da ake nufi mutum ya kuɓuta daga shirka, kuma ya yi inkarin shirka din, kuma ya tsarkake ibada ga Allah madaukakin sarki. Dan haka Annabi Ibrahim yayi, wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Sannan aya ta uku, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illahu subhanahu amma yushrikun. Yace abin da wannan aya take nufi ko abin da alakata da wannan babi, ya ce anna ta'ata fi tahrimil halali wa tahlilil haram, saboda yin biyayya a cikin haramta abin da yake halal ko halalta abin da yake haramun, min al ibada, to yana daga cikin ibada wacce take kore bautar Allah madaukakin sarki. Yace faman ata'a makhluqan fi dhalika faqad abadahu, to duk wanda ya bi wani mutum a cikin abin da zai halatta masa na haram ya haramta masa abin da yake na halal, to haƙiƙa ya bauta masa. To shi ma Sheikh Abdullah bin Jarullah yake cewa anna man ata'a ghayra Allah fi tahrim al-halal wa tahlil al-haram faqad ittakhadahu rabban wa ma'budan. To duk wanda ya riki mutum a matsayin haka, to lalle ya riƙe shi abin bauta, wa ja'alahu sharikan lillahi wa dhalika yunafi tauhid, wannan ko yana kore ma tauhidi. Da haka sai ayar da muka tashi akai, Allah ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Yace wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, wanda yake riƙar koma bayan Allah, ababan bauta koma bayan Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, suna san su kamar yadda suke son Allah, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma waɗanda suke muminai, tsananin soyayyarsu tana komawa ne ga Allah maɗaukakin sarki. Malamai suna da magana guda biyu. Wasu malamai suka ce da Allah ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai daga cikin mutane wanda suke riƙar wasu ababen bauta koma bayan Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son wannan abin bauta ɗin kamar yadda suke son Allah. Wasu malamai, wannan ita ce magana ta farko. Wasu malamai suka ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, suna son ababen bautar su kamar yadda mumine suke son Allah. To wannan ma'anar ta biyu ita ce Ibn Jarir Tabari a cikin tafsiri ya rinjayar da ita. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce to wannan ma'anar ta biyu da ya rinjayar da ita akwai tufka da warwara. Yace idan ka ce sun riƙi ababen bautar su kuma suna son su kamar yadda mumine suke son Allah, ya ce ai tufka da warwara ne, su soyayyarsu da suke wa ababen bautar su, ai su kansu ababen bautar ba su yi musu ikhlasi ba, dan sun ba su rabin bauta ne, sun ba Allah rabin bauta, ka kenan ba cikakkiyar bauta ba ce. To idan ka ce muminai su ma suna wa Allah wannan irin wannan soyayyar, to haka kenan su ma rabi da rabi ce. Ibn Jarir Tabari shi ya rinjayar da wannan, amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce a wannan akwai tufka da warwara a ciki. Haka nan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce gaskiya ne akwai warwara a ciki, akwai tufka da warwara.
Amma abin da yake akwai shine wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Su wannan dai wanda suka riki al'andad kuma bayan Allah, to suna son wannan al'andad ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah. Ma'ana kenan suna tsananin son abin bautarsu kuma suna tsananin son Allah, amma kowanne an ba shi 50 ne cikin 100. Shi kuma Allah baya karɓar wannan haɗakar. Ana aghna shuraka ya ani shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Kamar yadda yake hadisi qudusi, hadisin Muslim, ya ce shi ya wadatu ga barin dukkan wani mai haɗaka da zai haɗa shi da wani a wajen bauta. Duk wanda ya bauta masa amma ya haɗa shi da wani, to shi ya ƙyale wannan bautar, baya so ka je wanda ka haɗa shi da shi ya bar Allah ya bar masa, ka je ya saka ma. To sannan suka ce nan sai a kore al'andad. To za ga hani na farko a cikin Alƙur'ani shine kore andad. Da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe da surar Fatiha da kuma surar Baƙara, hani na farko da za ka samu a cikin Alƙur'ani shine fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Kuma umarni na farko shine bautar Allah, kaɗai tashi wajen bauta. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Suka ce sannan fi'ili na farko a cikin Alƙur'ani dai shine dai magana akan bauta, iyyaka na'budu, kaga fi'ili mudari'i, na'budu wa iyyaka nasta'in. Suka ce to me yasa aka kawo bauta, aka kawo mahabba kai a nan a babin da yake magana akan fassarar la ilaha illallah? Aka ce saboda ƙashin baya na tauhidi shine akwai almahabba. Kamar yadda muka sha faɗa cewa malamai suke cewa kamar tsuntsu ne wanda yake da fiffike guda biyu. Wannan fiffike na dama sunansa alkhawfu, wannan fiffike na hagun sunansa arraja, kan kuma sunansa almahabba. To idan ka ɓalla fiffikensa na dama shine alkhawfu, ma'ana ka bauta Allah babu alkhawfu, babu jin tsoro, to wannan tsuntsun ba zai tashi ba. Kaga ibadar ka kenan ba za ta tashi ba zuwa sama. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'u. To ita ibadar ka ba za ta tashi ba saboda fiffike tsuntsun an balle shi. Haka nan idan ka balla fiffike na biyu shine arraja, ƙauna da fata ga Allah madaukakin sarki, to shi ma ibadarka ba za ta tashi ba saboda an balla abin da zai tashi da ita. Suka ce to kuma idan ka yanke kan tsuntsun, to kuma babu mahabba kenan, tsuntsun ka ma kashe shi baki ɗaya baya da zai yi. Ka kenan ibadarka idan ya zamanto babu mahabba, to ibada sai ya zamanto ba ta da rai, ba rayayar ibada ba ce. Dole sai ya zamanto akwai almahabba a cikin ibadarka. Sannan Shekul Islam Ibn Taimiyya ya kama maganar wasu magabata a cikin Al'ubudiyya cewa man abada Allah bil khawfi wahdahu fa huwa haruri. Duk wanda ya bauta wa Allah kuma da tsoro shi kadai, babu almahabba babu kuma arraja, to wannan haruri ne, shine yana cikin khawarij, zai wuce gona da iri a cikin addini. Yace wa man abada Allah bir raja'i wahdahu fa huwa murji'i. Duk wanda ya bauta wa Allah kuma da arraja, fata, amma babu jin tsoron Allah, to wannan yana cikin murji'a, aqidar murji'anci ce. Ka ce tunda ka yi imani ba abin da zai shafi imaninka, duk abin da za ka yi ma ka yi. Amma duk mutumin da ya bauta wa Allah bil khawfi war raja, wannan shine mumini. To kuma dole akwai al mahabba tana cikin abin da za ka rinka girmama Ubangiji a cikin zuciyarka. Amma idan babu mahabba, kana kin wannan la ilaha illallah, to nan ma ibadarka ba za ta karɓu ba. Suka ce sannan ita kan da surar Fatiha, suka ce za ga ta haɗa wannan rukunai na ibada guda uku, alkhawfu war raja wal mahabba. Suka ce idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Na ce a rabbil alamin shine wanda yake kula da renansu, wanda yake ba su ci ya ba su sha. To kenan tun da ka san Allah shine mai reno, shi yake bayarwa a cikin ni'imarsa, to dole ka ji kana san sa, dole akwai almahabba kenan. Idan ka ce arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, to tunda yana rahama yana jin kai, dole kuma ka rinka fata, ka rinka kwaɗayin yayi ma rahama. Idan ka ce maliki yawmiddini, Mamallaki ranar hisabi. To kaga Allah shi zai hisabi keke da keke, dole ka dinka jin tsoro, dole akwai kenan alkhawfu. Suka ce sura Fatiha ita kanta akwai alkhawfu da arraja da almahabba a ciki. To da aka gama wannan sai aka ce kuma iyyaka na'budu, kawai sai aka kama maganar bauta tunda rukunanta ya cika. Sai aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa, tunda akwai ga almahabba ga alkhawfu ga arraja, da kai kaɗai muke bauta ya Allah. To shi yasa malam ya kawo ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, suna san su kamar yadda suke san Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma su waɗanda suke muminai soyayyar su tana tsanani ne ga Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana ta fi soyayyar mushrikai da suke wa al'andad, ta fi soyayyar da suke wa mushrikai suke wa Allah. Suka ce to sannan a nan za ka gane kenan ashe idan an ce mushrikai ba ana nufin ba sa son Allah ba, a'a suna son Allah, sai dai suna tsananin son Allah, dan duk yadda suke son ababen bautar su ba su fifita ababen bautar su ba akan san da suke wa Allah, amma sun yi dai rabi da rabi. To amma sai aka ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suke mumine su ne masu tsananin soyayya ga Allah saboda soyayyar su cikakkiya ce. Ina fata an fahimta. To shine Allah ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma waɗanda suke muminai su ne masu tsananin soyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Yace wa fi sahihi anin nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min dunillahi haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah azza wa jal. Yace wa fi sahihi, suka ce kyau idan an ce wa fi sahihi ya zamanto a cikin sahih Bukhari ne, amma sai dai hadisin kuma a cikin sahih Muslim ne, Muslim ne ya rawaito shi daga hadisin Abu Malik Sa'ad ibn Tariq al-Ashja'i daga babansa. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qal, an karɓo daga annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi cewa ya ce man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillahi, kuma ya kafirce wa dukkan abin da ake bautawa ba Allah ba, haruma maluhu wa damuhu, daka dukiyarsa da jininsa sun haramta, wa hisabuhu ala Allah azza wa jal, kuma hisabinsa yana nan a wajen Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaye. To wannan hadisi kamar yadda Imam Muslim ya rawaito hadisi ne kenan ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, ba a ware wani mutum ba banda wani mutumi, ba a ware mace ba ko namiji, balarabe ne ko wanda ba balarabe ba, dan binni ne ko dan ƙauye, duk wanda ya ce la ilaha illallah. To cewa la ilaha illallah ba ita kaɗai ba, sai a ƙara fassara ma la ilaha illallah akwai kafircewa abin da ake bauta kuma ba, ya ce wa kafara bima yu'badu min dunillahi, kuma ya kafircewa dukkan abin da ake bautawa kuma bayan Allah. Suka ce ba za ka gane wannan ba sai ka san anwa'ul ibada. Kaga duk abin da ka sai na nau'o'i na ibada ina aka ɗauka aka ba wani, to lalle ka san an haɗa shi da Allah a cikin wannan bautar. Wa kafara bima yu'badu min dunillahi. To idan mutum yayi haka dukiyarsa ta haramta, ba za ka taɓa masa dukiyarsa ba sai dai haƙƙin Allah na zakka, sai dai abin da ya niyya. Haruma maluhu, dukiyarsa ta haramta, ma'ana ba ka da damar ka taɓa masa dukiyarsa sai dai abin da yake na haƙƙin Allah na zakka. Wa damuhu, haka nan jininsa ba za ka zubar da jininsa ba. Wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla, hisabinsa yana nan a wajen Allah Maɗaukakin sarki abin da ya yi a ɓoye. Sannan idan ya faɗa dan Allah, idan ya faɗa ma ba dan Allah ba, to hisabinsa dai na wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kai dai abin da za ka yi, ma'auninka ya ce la ilaha illallah kuma ya kafircewa abin da ake bautawa koma bayan Allah. To abin da a Sheikh Abdulrahman ibn Nasir Sa'di ya yi ta'aliki a cikin wannan littafin wanda kowanne akwai a hannunsa, a ƙasa zai ga an rubuta babu tafsirin tauhidi wa shahadati an la ilaha illallah.
Kaɗan daga ciki don abin ya ƙara fitowa, don shi wannan babin kamar shine wani tsaka-tsaki na shi kitabut tauhid. Abin da yake baya kamar sharar fage ne, kuma zai gaya ma duk babin da zai zo nan gaba har zuwa ƙarshen littafin. Kaga dai littafin yana da babi wajen 60, to duk sharhi ne ya ce na wannan babin. Duk babukan da za su zo suna sharhin wannan babin ne. Yace huma bi ma'anan wahid, babu tafsirin tauhidi, babi da ke magana dangane da fassarar tauhidi, wa shahadati Allah ilaha illallah, da shaidawa babu abin bauta da cancanta sai Allah. Yace huma bi ma'anan wahid, kowa zai gani a ƙasa. Su wannan tafsirin tauhidi, tafsirin shahadati Allah ilaha, ya ce bi ma'anarsa ɗaya. Yace fa huwa min babi atafil mutaradifaini, ya ce an yi atafi ne akan mutaradif. Idan an ce atafi shine a ɗora wata magana kan magana. Idan an ce mutaradif shine wasu lafazai guda biyu suna nufin ma'ana guda ɗaya, sai a ce mutaradif. Yace wa hadhihi mas'ala akbarul masail, shi ma sai ya ce to wannan mas'ala ita ce mafi girman mas'aloli a wannan littafin. Wa ahammuha kama qala musannifu rahimahullahu ta'ala, ya ce kamar yadda shi kansa mai littafi ya faɗi wannan kuma za mu gani. Yace wa haqiqatu tafsiri tauhidi, haƙiƙanin fassarar tauhidi, al-ilmu wal-i'tirafu bi tafarrudir rabbi bi jami'i sifatil kamali wa ikhlasil ibadati lah, shine ilimi da kuma ikirari da furici da kaɗaituwar Allah Maɗaukakin sarki a cikin dukkanin siffofi na kamala, wa ikhlasil ibadati lahu, kuma ya tsarkake ibada gare shi shi kaɗai. Ina ce siffofin kamala, to siffar da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta kansa da shi, ko kuma siffar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da shi. Amma kada ka auna sifa ta kamala a kanka kai ɗan adam kuma ka dangantawa Allah, ka ce tunda an ce sifofin kamala kai ma ka zaɓi sifa ka ba Allah. A'a, akwai abin da yake sifa ce ta kamala gare mu amma kuma naƙasu ne ga Allah. Akwai abin da yake mu naƙasu ne a gare mu, amma idan ka danganta ga Allah sifa ce ta kamala, saboda bambanci bainal khaliq wal makhluq. Idan mutum ya kai shekarun da ya kamata ya yi iyali, kamalarsa shine a ce yana da aure. To amma idan ka ce kuma Ubangiji yana da aure, to kaga wannan sifa ce ta naƙasu, ba kamala ba ce. Amma a haƙƙin ɗan adam kamala ce. Akwai mutum shekarun da zai kai, idan aka ce ba shi da 'ya'ya, za ga sai ga an ce me ya faru, me yasa, ya aka yi ne, bai taɓa haihuwa ba ne, bai samu haihuwa ba. Za ce Allah sarki, Allah ba shi haihuwa, ma'ana kenan abin tausayi ne, kamar ya samu wani abu ne na ƙasu. To amma idan ka ce Allah kuma yana da ɗa, to wannan kuma babban laifi ne. Yasa Allah ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Sama ta kusan ta tsatsage, ƙasa ma ta kekkece, duwatsu su yi rugurugu. Saboda me? An da'aw lir-rahmani walada, saboda sun yi da'awar Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai ma kamata da Ubangiji ba a ci ya riƙe ɗa. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa'addahum adda wa kulluhum atihi yawm al qiyamati farda. To ka kenan ashe sifatul kamal shine abin da shi Allah ya sifanta kansa da shi, da shi ya san kansa, ko abin da manzon Allah ya sifanta shi da shi kowa sanin Allah. Da haka idan ce sifatul kamal ba ana nufin kai ka kirkiro abin da kake ganin kamala ce ka danganta Allah ba. Yace wa zalika yarji'u ila amrayni, ya ce wannan ko zai koma zuwa al'amura guda biyu. Yace nafiyul uluha kulliha an ghairillahi, kore dukkan wani allantaka ga wani Allah madaukakin sarki, bi an ya'lama wa ya'taqida, shi bawa ya sani kuma ya kudirta Allah yastahiqqa al-ilahiyya wala shay'a min al-ubudiyyati ahadun min al-khalqi, babu wani wanda zai cancanci a bauta ko wani abu na bauta ba Allah ba. Yace la nabiyyun mursal wala malakun muqarrab wala ghayruhuma, ko da ku annabi ne mursali, ko da ku mala'ika ne makusanci, dukkaninsu ba su cancanci a ɗau bauta a yi musu ba. Yace wa annahu laysa li ahadin min al-khalqi fi dhalika hazzun wala nasib, Babu wanda daga cikin halittu wanda yake da rabo ko da yake da wani kaso na bauta cewa shi za a iya bauta masa, babu wannan. Yace wannan shine al'amari na farko. Yace wal amru Thani ithbatul uluhiyyati lillahi ta'ala, ka tabbatar da allantaka da bauta ga Allah madaukakin sarki, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ba shi da abokin tarayya, wa tafarrudihi bi ma'anar uluhiyya, da kuma kadaita shi da dukkan wasu ma'anoni na bauta na allantaka kulliha gaba ɗaya. Yace wa hiya nu'utul kamali kulliha, ya ce wannan kuma su ne sifofi na kamala gabaki ɗaya. Yace wala yakfi hadha al-i'tiqad wahda, ya ce wannan i'tiqadin, wannan kudirin shi kadai ba zai wadatar ba, hatta yuhaqqiqahu al-abdu, har sai bawa ya tabbatar da shi, bi ikhlasi kalimati dini lillahi, ta yadda zai tsarkake kalmar addini, ita ce la ilaha illa ga Allah, fa yaqumu bil Islami wal imani wal ihsan, ya tsaya da dukkan matakai na addinin musulunci wanda yake cikin hadisin Jibril, al-islam da imani da ihsani. Yace wa bi huquqillahi, da kuma da haƙoƙin Allah, wa huquqi khalqihi, kuma da haƙoƙin halittun Allah. Yace qasidan bi dhalika wajha Allah, kuma ya nufi zatin Allah da wannan. Yace wa taliban ridwanahu wa thawabahu, kuma yana neman yadda Allah da kuma lada na Allah madaukakin sarki. To wannan kaɗan daga cikin abin da shi Sheikh Abdulrahman ibn Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala ya faɗa kenan. Sai mu koma cikin littafin, ya ce wa sharhu hadhihi tarjama. Kaga a yadda ya saba a cikin babubukan sai ce fihi masail, amma wannan ne kawai ya zo masa da cewa wa sharhu hadhihi tarjama, sharhin wannan matashiya ko wannan ayoyi da hadisai. Yace ma ba'daha min al-abwabi, abin da zai zo bayan wannan babin na daga wasu babubuka. Ma'ana dukkan wani babi da zai zo to yana sharhi ne ga wannan babi na kitabut tauhid. Yace wahi fihi akbarul masaili wa ahammuha, fihi akbarul masaili wa ahammuha, a cikinsa akwai mafi girman mas'aloli ko mafi muhimmancin mas'aloli. Yace wa hiya tafsirut tauhid, shine tafsirin kalmar tauhidi. Yace wa tafsiru shahada, da kuma tafsirin kalmar shahada. Yace wa bayyanahuma bi umurin wadiha, ko malam ya bayyana wa'annan al'amura da bayanai wanda suke bayyanannu, wanda suke a fili, al'amura bayyanannu. Ma'ana dai zaka fahimci ma'anar la ilaha illallahu da yin bauta ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Za ka fahimci ma'anar la ilaha illallahu da kuma kafircewa dukkan abin da za a bauta kuma bayan Allah. Dan idan ka yi bauta baka kana kuma baka kafirce wani abin bauta ba, to wannan bautar ba ta yi ba. Shine za ka gane faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kafirai, la a'budu ma ta'buduna, ni ba na bautawa abin da kuke bautawa. Kaga aka ce ya ce ba na bautawa abin da kuke bauta, tare da cewa su ma suna bautawa Allah, amma kuma sai dai abotarsu akwai haɗaka a ciki, ba su kafirce wani abin bauta ba. Da haka suna bauta Allah amma suna sanya wasu tsani. Idan ka tambaye su me yasa, ya ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Mu ba bauta musu muke ba, tsanantuwa muke da su su kai mu wajen Allah. Suka ce shi yasa wasu malamai suke cewa kenan asalin shirka shine girmama Allah, amma ba ta yadda ya ce a girmama shi ba. Asalin shirka, ina so in ce asalin shirka shine girmama Allah. Ma'ana su suna ganin girmama Allah ne, tunda su abin da suke aunawa shine mutum yana da laifi, kai yanzu wata ran kai abin kirki, wata ran kai abin tsiya, wata ran kai sabo, wata ran kai ta'a. Manzo Allah ce kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna. To tunda kake wannan kusakure naka, ka zo ka saba wa Allah a wani waje, kuma ka zo gaba gadi ka ce Allah ka ban kaza, ko ka ce zaka bauta Allah, wannan ai rashin ladabi ne ga Allah. Su haka suka fahimta. Sai to tunda haka ne, abin da ya kamata mu yi, mu samu wasu masu tsarki man sai mu tsananta da su, mu da kunya mu bauta wa Allah tunda muna saba wa Allah. To sai shaidan ya ba su cewa to ga mala'iku, kaga mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum, sai suke tsanantuwa da mala'iku. To wasu kuma sai suka fara suka to ga annabawa, su ma zababbu ne, sai suka tsanantu da annabawa.
Shedan yana ta tafiya da su. Sai to ga salihan bayi, su ma waliye, su ma a tsananta da su. Duk dai kada mu yi wa Allah gaba gadi. Ba kwa gani ko a gidan duniya idan za a je wajen sarki sai an mutu wajen sarkin fada? Kaga sun kuma kwaba dai, an kuma haɗa Allah da sarkin duniya. Da haka sai aka ce musu wannan tsanantuwar da kuke da su, kama kafar da kuke bauta, sai suka ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Su ba bauta musu suke, wai dan su kusantar da su, tsani ne, tawassuli ne ai, nan a samu tabarrukin su. To sai shaidan ya ƙara gaba da su, aka ce to kaga ga bishiyoyi, su ma ba saba Allah, ai ba ma sa magana. Ya to shi kenan, su ma a sassaƙo daga jikinsu, sai a sassaƙo gunki sai a ajiye. Ba suna nufin su bauta musu ba, a'a, tsananta da su sun su ma suna ba sa bauta, ba sa saba wa Allah. Kaga shaidan yadda yake tafiya da mutane. Suka ce kenan asalin shirka shine girmama Allah, amma ba ta yadda ya ce a girmama shi ba. Dan duk lokacin da kace za ka girmama Allah ba ta yadda manzon Allah ya zo da shi ba, to za ka faɗa irin wannan ramin. Shi sa ake cewa waya kifa inda amrihi, mutum ya tsaya inda aka umarce shi. In ba haka ba kace za ka yi gwaninta, ka yi iya yi, kace to ni ina ganin kaza, to sai ka faɗa. Wannan shi ya sabbaba hatta mutanen Makka sai da ya zamanto ana zuwa ana yin ɗawafi tsirara a lokacin jahiliya. Suna ganin girman Ka'aba, amma suna ganin idan ka zo za ka yi sai to yanzu ka ga wannan tufafin naka, kai ɗan adam ne ba ka taɓa saba Allah da wannan tufafin, to yanzu kai ba abun kunya ba ne ka saba Allah da wannan taguwa kuma ka zo ka bauta Allah, ka zo kaga sai ga hankali ko eh ka ko gaskiya ne fa. To sai mutum ya zo, idan zai zo sai ya cire kayansa zigidir, mace sai ta yi zigidir, shikenan sai a zo a yi dawafi, saboda kada abota Allah da tufafin da aka yi sabo. Ka ji bai shaidan yake tafiya da mutane. To su kuma Qurayshawa tunda sun iya kasuwanci, ya suka to za su rinka yin kaya wanda yake na musamman aje, to sai ka zo sai ka cire naka sai ka hayi wannan. Tunda dama ai dan adam yana so ya yi amfani da wata dama shi ma ya biya bukatarsa. Masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, musibar wasu a fa'idar wasu ce. To shine malam ya ce wa bayyana ha bi umurin wadiha. Allah a malam yayi bayanin tafsirin tauhidi da tafsirin kalimatu shahada da al'amura wanda suke wadihan, a wanda suke a fili. Ma'ana kenan fassara la ilaha illa da kishiyarta, dan ka gane kishiyarta yana da muhimmanci. Yace minha, a cikin su akwai ayatul Isra. Ayan nan cikin suratul Isra'i Allah madaukakin sarki ya ce a ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila. Muka ce aya zaka ɗauko tunda qul ud'u allazina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Kaga wannan ta fasara, ya ce bayyana fiha radd al mushrikina, a ciki yayi bayanin raddi akan mushrikai alladhina yad'una salihina, wanda suke kiran salihan bayi. Zaka faɗa ka kira salihin bawa, idan aka ce kada ka kira shi a ce kuma baka san shi. Kuma kai da ka faɗi wannan ba a ce ba to tunda bai kira Allah ba kai ba baka san Allah. Kai ba a gaya ma wannan ba, saboda shi wanda yake so abota Allah yana da hankali, ba zai ce kai baka san Allah ba. Amma kai tunda hankalinka ya kiɗime, idan ce ka daina bauta na, sai ka ce ba a san wannan salihin bawa. Amma shi wanda ya ce abota Allah shi kaɗai bai ce ma baka san Allah ba. Ya san kana san Allah, amma abin da aka baka a ruɗe da kake abin da bai dace ba. Yace fiha bayyana fiha radd alal mushrikina alladhina yad'una salihina. Yace fa fiha, a cikin bayanu anna hadha huwa shirkul akbar. To a cikin wannan aya ku akwai bayanin cewa wannan abin da suke yi yana cikin ashirkul akbar, babbar shirka. Yace wa minha ayatu bara'a. A cikin wannan fassarar la ilaha illallah a cikin akwai suratu a aya cikin surat bara'a, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa subhanahu amma yushrikuna. Shine wa minha ayatu bara'a. Yace bayyana fiha, malam yayi bayani a ciki anna ahlal kitabi, ko Allah yayi bayani a cikin wannan aya anna ahlal kitabi, cewa Yahuda nasara ittakhadhu ahbarahum, sai da ki malaman su. Muka ce ahbar jam'i na habar, shine al'alim, jam'in sa ahbar, wa ruhbanahum da kuma su bauta na cikin su. Ar-ruhban jam'i na ar-rahib, arbaban ababan bauta shine al'ubbad kenan ruhban, min dunillahi kuma bayan Allah. To kaga kenan ashe da kasu kuma bayan Allah ɗin nan, sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana Cewa shine suna musu biyayya a cikin haramta musu halar da suke yi ko halatta musu haramun da suke bin su. Sai aka ce wannan shi yasa aka ce su riƙe su ababen bauta. Yace wa bayyana, Allah ya yi bayani annahum lam yu'maru, cewa su ba umarce su ba, illa bi an ya'budu ilahan wahida, sai dan su bautawa abin bauta shi kadai. Yace ma anna tafsiraha, ta cewa tafsirin ita wannan aya alladhi la ishkala fihi, wanda yake ba matsala a ciki, wanda za ka gane kamar yadda manzon Allah yayi bayani. Yace ta'atul ulama'i wal ubbadi fil ma'siya, shine ne biyayya ga malamai da masu bauta a cikin sabo. Muka ce su mutane kashi biyu ne. Akwai wanda abin da yake burge su shine ilimi, ko da ba za a yi aiki da shi ba a kware. To idan ga mutum yana da wannan, to yana da wani nau'i na yahudanci. Dan su Yahudawa su ne suke da wannan ɗabi'a, su abin da suke so ka kware da abu, ba wai aiki da ilimi, a'a kwarewa dai, a ce kwararre ne a cikin wannan abu. To wanda kuma suke bautawa Allah su kuma da jahilci, su ne kiristoci ruhban, wanda suka riƙe su a matsayin an bauta su ne kiristoci. Su kuma a kiristoci abin da ake buƙata shine yin bauta, ba wai ilimi ba. Ka yi waƙe-waƙe, ka yi ta ihu, ka yi ta hauka, ka yi ta shirme, baka san me kake faɗa ba. Inda kace bautar Allah kake, ka ɓuya a wani waje, to shikenan wannan yana burge su. To wanda aka ga yana bautawa Allah da irin wannan nau'i, shi baya so ya ilimantu, ta ce yana da wani nau'i na kiristanci. Ina fata an fahimta. To shine ya ce tafsirin da babu matsala a ciki shine yin da'a a cikin da'a ga malamai. Su malamai aka ce magada annabawa ne, ma'ana a wajen isar da saƙo, a wajen bayanin gaskiya. Al'ulama warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirham, wa innama warathu ilma, faman akhazahu faqad akhadha bi hadhin wafir. Abinda ake ana san su, ana girmama su, ana musu biyayya, amma da ƙaidi, abin da bai saba wa gaskiya ba, abin da bai saba Qur'ani, bai saba hadisi ba. Amma idan malami yayi kuskure, ba za a yi masa biyayya akan wannan ba. Kuma wannan baya nufin a zage shi, tunda alkhairinsa ya fi sharrinsa yawa, sai dai kuma ba za a yi masa biyayya akan wannan ba. Shi yasa za ga Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, lokacin da yake littafin sa sharhi ka manazilu sa'irina ko madarijus salikina, asalin littafin na Abu Isma'il al-Harawi, idan ya zo yana girmama shi sai kira Sheikhul Islam, sai ce Sheikhul Islam habibuna, zai saba masa kenan, ce walakin al-haqqa ahabbu ilaina, sai dai kuma gaskiya ta fi soyuwa zuwa gare mu. Idan ya faɗi wata magana ya ga magana akwai matsala a ciki, sai ya zuga ce Sheikhul Islam. Wannan baya nufin rushe abin da matsayinsa. Sheikhul Islam babba ne a musulunci, kuma masoyinmu ne, muna son sa, amma kuma sai dai gaskiya ta fi soyuwa a gare mu fiye da shi. Mu abin da aka ce mu bi, mu bi gaskiya. Ina ba ta fahimta. To ka kenan wannan baya nufin ka zagi malami dan yayi kuskure, a sai dai kada ka bi shi a wannan kuskuren, saboda alkhairinsa har yanzu yana nan mutumin kirki, tunda alkhairinsa ya fi sharrinsa yawa. Ba ana nufin shi ba zai sabo ba, ba zai kuskure ba. Yace ana nufin ta'atul ulama fil ma'asiya, yi wa malamai biyayya a cikin sabo, la du'a'ahum iyyahum, ba wai kiransu kawai ba, ta ka da kiransu, a su wa'annan ba ma kiransu suke ba, a'a yi musu biyayya ne a cikin abin da ke ma'asiya. Yace wa minha, ya ce a cikin wannan dai tafsiri na ita wannan kalmar shahada, qaulul Khalil alaihi salam lil kuffar, fadar Annabi Ibrahim badadin Allah alaihi salam ga kafirai, ya ce innani bara'un mimma ta'budun, ni na kuɓuta daga abin da kuke bautawa, illa alladhi fatarani, sai dai wanda ya halicce ni, fastathna min al-ma'budin rabbahu, ya ce ya kuɓuta, ya ce amma sai wanda ya halicce shi. Suka ce a nan akwai bayani guda biyu. Na farko kenan, kuma abin da kuke bautawa ya kamata a ce shi ya halicce ku. Ni ina bauta wanda ya halicce ni, kuma abin da ya kamata ku yi, ku bauta wanda ya halicce ku, ku yi tunanin shin wannan su suka halicce ku? To shine ce illallazi fatarani, sai wanda ya halicce ni. Sannan kuma a ciki dai akwai nuna cewa wanda baya halitta bai cancanci abota masa ba, in dai bai halicce ka ba.
Ai wannan shine iya zalunci. Ya halicce ka, ya ni'imta ka har ka girma tun kana kankani, ya baka lafiya, ya baka ci, ya baka sha, kuma ya ce ka bauta masa shi kadai, kai kuma sai ka je ka bauta waninsa. A wannan iya zalunci ke. Shi yasa Allah ya nuna shirka ya ce babban zalunci, inna shirka la zulmun azim. Lokacin da Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtaduna. Sabai suka ji abin ya yi musu girma, cewa wanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu ba da zalunci, to wannan su ne aminci ya tabbata a gare su, kuma su ne shiryayyu. Suka ce to wane ne ba ne ba zai zalunci kansa ba? Sai manzo Allah ya ce a'a, ba irin zaluncin da kuke faɗa ba, ana nufin babban zalunci. Ba ku ji faɗin salihin bawa ba, Luqman al-Hakim, da yake wa ɗansa wasiya, yace ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ta ya kai ɗana, kada kai shirka ga Allah, saboda shirka zalunci ne babba. Wal kafiruna humuz zalimun. Kuma daman kafirai su ne azzalimai, su ne masu babban zalunci. Yace innani bara'un mimma ta'budun, lalle ni na barranta da abin da kuke bauta. Ma'ana kamar yace la ilaha. Ma'ana idan ka ce la ilaha illa la ilaha, duk ka barranta da wani abin bauta. Idan ka ce illallahu, ka ce sai Allah shi kadai. To nan sai ce illal ladhi fatarani, bai ce illallahu ba, saboda wajen ya kamata ya ce illal ladhi fatarani dan ya tunatar da masu hankali su yi tunani. Kuma Annabi Ibrahim ya yi irin wannan da yawa ai. Lokacin da aka kakkarya gumaka, ya kakkarya, lokacin da suka tambaya man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalim, ko ya Ibrahim, ce qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Babban su ne yayi, ku tambaye shi inda suna magana. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum adh-dhalimun thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun. Suka ce to ai ka san ba sa magana. Ah, to kun ba kanku amsa. Ba sa magana amma kuke bauta musu? In dai ba za ku iya tambayar babban cikin su ga babban su ya zalunce su, kuma ku ce shi ba shi yayi ba, to baya iya yin komai, baya amfanarwa. Shi sa a wani waje da Allah madaukakin sarki Annabi Ibrahim yake tambaya hal yanfa'unakum aw yadurrun, shin suna bauta muku, a suna amfanar da ku ko suna cutar da ku? Hal yanfa'unakum aw yadurrun. Maimakon sai eh suna amfanar da mu ko suna cutar da mu, sai bal wajadna aba'ana kadhalika. Kaga ba amsa, sun yi abin da ake kira haida. Haida kenan. An tambaye ka wanda sai kai kwana, sai ka ba da wata amsa, ba shi aka tambaye, sai a ce to ba shi aka tambaye ka ba. To amma duk mai hankali zai gane shi kenan, ku ƙyale su haka. Allah ya fito da asirinsa a cikin Alkur'ani. Shi yasa dukkan wani abu na shirka da abu na tauhidi Allah sai ya fito da shi filla filla. Gashi an tambaye suna amfanar da ku ko suna cutar da ku, sai suka ce eh to bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun, mun samu iyayenmu dai suna bauta musu. To wannan amsa ce? Iyayenku ba su suka halice ku ba, ba su za su gaya muku abin da za ku bauta ba, su aka ce ku bauta musu ba, iyayenku suna bauta musu. To Annabi Ibrahim yayi wannan, innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Sai wanda ya halice shi zai shiryar da ni. Alladhi khalaqani fa huwa yahdin, walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, wa idha maridtu walladhi yumituni, thumma walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, rabbi habli hukman wa alhiqni bis salih. Haka Annabi Ibrahim ya ta faɗa. Idan ka bibi kisa Annabi Ibrahim da abubuwan da ya girka na tauhidi, to lalle sai ya karanta inda Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'ami ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana. Ya samu kyakkyawan yabo a gidan duniya. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Ko wanda suka karkace daga addinin gaskiya, kowanne yana jan Annabi Ibrahim, ya ce Annabi Ibrahim bai Yahude ne, Yahuda haka suke cewa. Kiristoci su ma su ce Annabi Ibrahim shi ma Kirista ne. Allah ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima, kuma wa ma kana minal mushrikina. In kuna ganin kaman san kai aka yi cewa an ce musulmi ne shi mai bin miƙaƙƙiyar hanya, to ai wannan da'awa to sai aka ce to ma kana minal mushrik, ba dai yayin shirka, ku kuma kun san kuna shirka, kuma wannan duk kuna shirka. Annabi Ibrahim kenan. To nan sai ce innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayyid waja'alaha kalimatan baqiyatan. Sai sanya wannan kalma ta zamanto wanzajjiya tabbatacciya fi aqibihi. Ma'ana Allah ne ya sanya kalmar ta zamanto tabbatacciya bayan Annabi Ibrahim alayhi salam. Aka ce to shine Allah ya hukunta cewa zuriyar Annabi Ibrahim ba yadda za a ce an bayansa dukkanin musulunci ya tafi, dukkanin addini ba wanda suke bauta Allah da ikhlasi bayansa ba zai yi ba. Wannan kalmar tana nan a tabbace. To ina ganin sun ce lokaci yayi, sai mu tsaya haka. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan abin, abinda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana, ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.